In kana so ka tashi hankalin ɗan Tijjaniya, ka ɗauko Jawahirul Ma'ani. Allah baya so, yadda baya son mutuwarsa haka baya son a karanta littafin nan. Kaico, me yasa da kuka karanta kuka rubuta kuka kai shi kasuwa? Kaico, me yasa da kuka tsince shi a cikin kayan gadon Shehu Tijjani ba ku kona ba? Amma kun yi sake dan zaki ya girma. Tun da kuka bari littafin nan ya shiga duniya, billahi lazi asirin ku ya gama fasuwa. Shi yasa na faɗa nake daɗa nanatawa, duk wanda ya yarda da abubuwan da ke cikin littafin nan gaskiya ne, daidai ne, wallahi kafiri ne. Duk mutumin da zinar da Allah ya ce wala taqrabu zina, ya ce wasu za su iya yi ba laifi ba ce, ma'ana Allah ya ce wa gyara. Duk mutumin da ya yarda innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam rijsun min amri shaytan, amma ya ce wani zai iya sha ba laifi, wallahi tallahi kafiri ne, Allah yake wa gyara. Duk mutumin da ya yarda da cewa kisan kai wasu suna iya yi ba laifi ba ne, alhalin Allah ya ce wala taqtulun nafsal lati harama Allah illa bil haqqi, wallahi summa tallahi kafiri ne. Ko shakka mu ba ma yi, ko dan ko dan. Da haka ku daina yaudarar bayan Allah da cewa wai ai dan annabi shi ma wannan da yana ciki. Ba daga littafin ku kuka ɗauko ba? Ita ma shan giyar tana cikin istighfarin da hailala, ko wani abu ne mai zaman kansa? Wani abu ne mai zaman kansa. Sai dai kuka yaudari mutane da cewa tasbihi kuke yi da tahalili da takabiri da salatin annabi.
Wato shi mai ƙaryar sunna yana da ‘yanci da kuma ikon da zai ɗaga littafin wani wanda shi bai yi imani da shi ba, ya karanta shi yadda yake so, ya kuma fassara shi daidai da son zuciyarsa yadda yake so, a kalli munin abun a fuskokin al'umma. Shi yana da wannan ‘yanci da wannan iko duka yana da shi, ya ɓata aƙidar kowa, ya soki kowa yadda za a gane shi shine mutumin kirki. Amma idan aka ɗauko littafin annabinsa Bukhari, wanda shi ya yi imani da shi, ya ɗaga darajarsa da maganarsa bisa ga ta manzon Allah, wanda in an ƙaryata shi an ƙaryata manzon Allah ne, amma in aka ƙasƙanta annabi ba komai in dai Bukhari ne yayi, to wannan aka taɓa shi, shi kuma yanzu za a kira hukuma, za a kira shugabannin ƙasa da hukumomin tsaro, a ce wannan fitina yake nema, ɗan ta'adda ne shi, bai kamata a bar shi ya ci gaba da yi ba, don haka a rufe masallatansa da makarantunsa, a hana shi wa'azi, shi wannan ɗan neman fitina ne. To irin sharrin da suke wa Sheikh Yahaya Masussuka kenan. Amma shi ko mai ƙwarƙwata, Lawan Shehin Ƙwarƙwata, yana iya ɗauko duk littafin da ya ga dama ya karanta shi yadda yake so na sufaye, ya ci mutuncinsa, ya buga munanan misalai da su, kuma ana kallon shi a ƙyale shi, babu wanda ya ce masa ƙala a matsayin karatu, har ya tara jahilan mabiya a gabansa ma su ne masa kabbara, suna gasgatawa, suna jinjina masa, wannan yayi abin kirki, a gaskiya ya faɗa, ya kafirta wasu sun ji daɗi. Shi yana da ikon wannan. Amma nasu a ɓangaren su, idan an fito da ƙaryar an faɗa, ga fili ga mai doki can yana jiran ku. A kawo hadisan Bukhari a mangare su, a faɗi ayoyin Alƙur'ani da suka ƙaryata, kuma a ce ku zo ku goge in kun isa, ga fili ga mai doki. Filin ya daɗe yana jiran ku. Tambayoyi ina ga sun wuce 10 yanzu aƙalla, babu wanda ya iya fitowa ya ƙaryata. Amma yanzu ka iya ɗauko na wasu ka zo ka yi ɓatanci a kan shi, ka ce in ana son a tashi hankalin 'yan Tijjaniya a ɗaga wannan a karanta. To tun yaushe kake karantawa hankalin namu ya tashi? Ai ku ne tashin hankalinku ya bayyana a duniya, gashi ƙarara. Mutum ɗaya tal ya gagare ku, ya zama muku fitina da tashin hankali, kun gagara karewa. Kun gudo daga can inda ake neman ku, kun dawo inda kuke ganin sauƙin abin da laushinsa, inda za ku ci mutuncin mutane, babu wanda zai tanka muku, tunda an saba ƙyale ku, dama nan kuka fi ƙarfi. In kuna da auki da ilimin da za ku kare, ku zo ku kare hadisan da Bukhari ya ƙaryata ayoyi na Alƙur'ani, wanda kun yarda Bukharin duk abin da ya faɗa gaskiya ne, maganar manzon Allah ce. To ya aka yi ta sha bamban take ƙaryata ayoyin Qur'ani? Ku zo ku kare, kun gagara karewa. Yanzu wannan misalan da yake bayarwa misalai ne wanda Shehu Tijjani yake bayarwa akan zaka samu wasu manyan shehanai arifai masu tsoron Allah, wanda ba sa son girman kai, ba sa son su bayyana kansu da darajarsu a idon al'umma. To sukan iya yin mu'amala irin na gama garin mutane. Wasu ma za ka yi musu kallon fasikai ne saboda sa iya shiga cikin masu aikata saɓo, ka same su cikin masu shan giya ko masu aikata zina ko masu aikata wasu saɓuɓɓuka haka. Suna mu'amala da gama garin mutane wanda kai ba za ka iya bambance su ba, amma a wurin Ubangiji kuma ya san ko su waye su. To amma sai ya ce ai fakewa ake da hailala da istighfari da tasbihi da ake wa Ubangiji. Kai dai ko yanzu ko yanka ka za a yi, ba za ka iya nuna inda gashi aka taru da sunan Tijjaniya aka ce wannan ana shan giya, yau rana ce aka taru saboda Tijjaniya a sha giya, ko an taru a zina, wanda zaka ba da shaida da shi ba. Amma dolan ka ko ka ki Allah zaka ba da shaidar yan Tijjaniya suna taruwa su yi zikiri, su yi hailala, su yi istighfari, su yi salatin annabi. To dan haka wace irin kiyayya ce ta rufe muku idanu na ku sai kun ɓata al'umma a idon duniya da irin karatu da fahimtar ku da kuke son a gane? Amma shi Sheikh Yahaya Masussuka sai ku bi shi da ƙazafi da shari da kin Allah da tsoron Allah, ku ce wai batanci yake wa Bukhari, ƙarya ne, wai ta'addanci yake nema. Ku saboda renin wayo ku kaɗai kuke da yanci a ƙasan da za ku ƙaryata aƙidar kowa. Ai yadda ka ɗaga littafin kake faɗar aibin, kuka ce fasarar da yake ta son zuciya ce, ba daidai ba ne, kai ma haka kake yi. To ya aka kai wace ƙasa ko kuma wace dama, wani hukunci na addini ya baka damar kai irin wannan, amma shi baya da shi?
Maƙaryata kawai, masu ƙaryar sunna, waɗanda ba za ku iya kare aƙidar ku ba, kullum sai neman aibin mutane.